Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Za mu karanta hadisi na 49 da kuma hadisi na 50. Alhadisu tasi'u wal arba'un, hadisi na 49, an Abdullahi bin Abbasin, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, radiyallahu anhuma qala, Allah ya ƙara musu yarda ya ce, Kaɗabna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba mu labari, faƙala, yana cewa, Inna Allah ta'ala kataba alaikumul hajja, lallai Allah maɗaukaki ya wajabta muku aikin hajji. Faƙama al-Aqra'u bin Habis, sai Aqra'u ɗan Habis ya miƙe, faƙala, ya ce, Afi kulli amin ya Rasulallah, a cikin kowace shekara ya manzon Allah? Ƙala, sai ya ce, Lau qultuha la wajabat, da na ce eh, wallahi da ta wajaba. Alhajju marratan, aikin hajji sau ɗaya ne wajibi, fama zada fa huwa tadawwu'in, duk abin da aka ƙara ya zama nafila. Sahihun, ingantacce ne, rawahun Nasa'i, Nasa'i ne ya ruwaito shi. Alhadithul kamsun, hadisi na 50, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Huraira Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man ada maridan, duk wanda ya je gaida mara lafiya, aw zara akallahu fillahi, ko ya ziyarci ɗan uwansa saboda Allah, nadahu munadin, wani mala'ika mai kira zai kiraye shi, ɗibta, ya ce ka ji daɗi, wa ɗaba mamshaka, kuma tafiyarka ta yi daɗi, wa tabawwa'ta min aljannati manzilan, kuma ka nemi masauki a gidan aljanna, hasanun, mai kyau ne, rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya ruwaito shi. Insha Allahu a nan za mu tsaya, sai mun haɗu da ku a hadisi na gaba, inda za mu karanto muku hadisi na 51 da kuma hadisi na 52. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.